أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم نور بالكتاب قلبي، وأدلي به لساني، واشرح به صدري، واستعمل به جسدي بحولك وقوتك، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. اللهم اجعل نفسي من تؤمن بلقائك وتردى بقرائك. اللهم ارزقني فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة والمقربين. اللهم أمن لساني بذكرك، وقلبي بخشيتك، وسري بداعتك. اللهم يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Alhamdulillah, Allah mun gode ma da ka ba mu iko muka zo muka zauna a wannan waje domin mu ci gaba da tafsiri da muka fara a cikin littafin Sheikh Abdul Wadud, tafsirin Ulul Albab. Ma'ana mun ɗauko muna fassara ma'ana a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Malai bayani ne akan cewa ana bayani akan a'udhu billahi, duk abin da za ka yi ana so ka nemi tsari daga sharrin shaitan. To amma sai ya zama akwai ayoyi da yawa waɗanda suka yi nuni ma'ana a nemi tsari daga sharrin shaitan. To shine mala ya kawo mana ayoyin muka ɗauko su a cikin Qur'ani. To sannan kuma mala ya kawo mana dalilin shaitan wani laifi ma Allah, ma'ana tunda a matsayin shi na azazilu mala'ika yana ta ibada, to wani laifi ma Allah, Allah ta'ala ya tsine mashi. To da Allah ta'ala ya tsine mashi ya taho nan duniya, da ya zo nan kuma ma'ana yana azazilu ya koma ma'ana iblisu, daga son shi ya koma kuma shaidanu. To yanzu kuma an koro shi ya zama aljani, yana nan yana tare da shaidanin aljanu da shaidanin mutane suna ta aiki har tashin kiyama. To shine ma ya kawo mana bayani akai, ma'ana dole ne dan adam ne matsayi ga shaidan, domin Allah ne ya ba da umarni cewa lalle ku guji shaidan. Shaidan shi ba rago ne. To shine muka ɗauko karatu mun tsaya, ma'ana yanzu kuma za mu ci gaba insha Allah. Allah ta'ala ya haskaka mana abin da Allah ma'ana ya nuna mana a cikin wannan ayoyi. Sannan kuma Allah subhanahu ta'ala ka sa shaidan bai da rabo a jikinmu da mu da 'ya'yanmu da matanmu da duk musulmi gaba da albarkar sallallahu alaihi wasallam. Wanda kuma shaidan ya rinjaye su kuma suke shan giya, suke caca, suke zina, suke luwaɗi, suke duk wani abu da Allah bai so, alkaba'ir. To saboda Allah ta'ala ya fusgo su ya dawo da su hanyar shi, albarkar sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك؟ قال أنا خير منه، خلقتني من نار وخلقته من طين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال ما منعك ألا تسجد إذا أمرتك؟ قال أنا خير منه، خلقتني من نير وخلقته من طين. To Allah subhanahu ta'ala ya ce lalle mu nemi tsari daga sharrin shaidan da shaidanu, domin shaidan yana da ƴan uwa, ma'ana yana shaidanu a cikin mu, cikin mutane, ma'ana shayaɗin insi. Sannan kuma yana da ma'ana ƴan uwa a cikin aljanu, shayaɗin jinni. To shine Allah subhanahu ta'ala ma'ana ya ce mala'iku gaba ɗaya sujada ga Annabi Adamu, sun yi. To shi kuma shaidan ya tsaya a tsaye ƙiƙam ya ƙi. To shi Allah ta'ala yake ce qala Allah ta'ala, sai Allah ce mai ma bana aka, ma'ana ya kai shaidan, me ya hana ka Allah tasjuda, na ce gaba ɗaya duk mala'iku kowa ya sujada, ma'ana kowa ya duka, ma'ana ya gaida Annabi Adamu. Saboda abin da sa Annabi Adamu nan ya ba ku mamaki, Allah ya ce ma'ana an bi'uhum bi asma'ihim, ba su labarin sunayensu. Ya ce kai sunanka Azazilu, kai kuma sunanka wane, ma'ana shi rundunar tasu gaba ɗaya ta shaɗan, sai da Annabi Adamu ya faɗi sunayensu, sannan kuma ya faɗi sunan shaɗan ɗin, shi da ya zuga su suka yi ba Allah tawaye. To shine kuma su sun sallama gaba ɗaya, sun ce qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. To gaba ɗaya kuma su Allah ta'ala ya ce isjudu li Adam, ma'ana gaba ɗaya sun sujada. To shine yanzu anan kuma to sai Allah ta'ala ya juya ke magana yake cewa ya kai shaiɗan, ma'ana me ya hana kai sujada? To shine sai shaiɗan sai ya kanshi ya ce qala ana khairun minhu.
Subhanallah.
Allah domin ni na fi shi. Ma'ana shi shaiɗan yarinyar Annabi Adamu kenan. Ma'ana yana ganin cewa ai ƙasar da aka kwaba aka yi Annabi Adamu da ma'ul baqa'i da wannan ɗin, to sai ya zama wannan taban min salsal min hama'in masnun. To shi wannan taban dama da aka aje wannan ƙasar, sai ya zama ƙasar ta nuna wani. Shaiɗan da ya zo wajenta sai ya ga wani wajen ma'ana ta yi fari, ma'ana wani wajen kuma ta yi baƙi ƙirin. To shine a cikin zuri'ar Annabi Adamu Allah ya halicci wasu baƙaƙe. A cikin inda ya farin nan, a cikin zuri'ar Annabi Adamu Allah ya wasu ma'ana farare jajaye. To kuma akwai inda ma'ana ƙasar ta nuna da aka aje ta, wata ƙasar ma'ana ta nuna wani wajen fari-fari, wani wajen ma'ana baki-baki. Shine anan a cikin zuri'ar Annabi Adamu aka yi wankan tarwaɗa. To shine shi kuma shaɗan dama ya ɗauki sandar shi ya soka a cikin wannan, ya ce to me za da ƙasar nan? To shine yana ɗagawa sai ga jini, ya ce Adamu, ashe jini ne ma. To sai Allah ya kira shi Adamu, ma'ana jini kenan. Ma'ana shi da gaba ɗaya duk ke jini, daga ɓargo sai ƙashi sai mai sai komai gaba ɗaya, sai jijiyoyi, duk jini ɗan adam. To shine me zai faru? Shine sai ke cewa qala ana khairu minhu, Allah aini na fi shi. Ma'ana yana ganin cewa ma'ana ya fi shi. Sai ce ma'ana kalaqatani mina, domin Allah ne ka halice da wuta, domin ita ko da gobara ta tafi a cikin gida zaga ta cinye komai na ɗakin. Idan ta gama cinye ko sai ga ta fara cin bulan gidan gaba, sai fara oga su da ƙarfin wuta. To shine shi ya kansa anan. To saboda haka ganin kai akwai matsala. Ma'ana duk girmanka, ma'ana idan kana da wani mukami kakan kanka kaga cewa kai ba kowa bane, kai tawazu cewa ai in matsayi ne Allah ta'ala shine wanda mulki gaba ɗaya ke wajensa. Sunan Allah ma fa al-maliku, domin ya ce qulillahumma malikal mulki tutul mulka man tasha. Ma'ana mulkin gaba ɗaya yana wajen Allah. Ma'ana tutul mulka man tasha, yana bada mulki ne ga wanda su. To suna ka tunda Allah sunan Allah al-maliku, kai kuma ya arama, to kakkai girman kai ka cewa kai wani kan kawai cewa kai ba komai bane. To ma'ana shi ɗaya kansa. Sannan idan wani ne Allah ya bayyanar cewa ga wani bawan Allah ya bayyanar amma ya masa arziki, to me zai faru? Saboda kawai ma'ana kada ka mai hasara, ka sallama mai kawai, kakka gaishi cewa shi wannan ma'ana wani wakilin Allah ne, domin shi sunan Allah alganiyu, Allah ya bashi wannan dukiyar. Saboda ka aro Allah ya bashi. Kuma Allah zai tambaye shi. To inna Allah huwa razzaqu zul quwwatil matin. To tunda haka ne sai ka sallama mishi. Idan ko malami ne Allah ya bayyana, shi ma sunan Allah al-alimu, Allah ne ya arabi da cikin ilmi. Saboda haka gaba ɗaya tunda mala'iku ce qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, sai suka ce innaka antal alimu, suka kira Allah. To saboda haka sai zama kada mutum ya ga kanshi cewa kai ba kowa bane. Kullum ka ganin cewa a cikin halittun Allah gaba ɗaya, ma'ana ga cewa duk mutanen duniya kowa ya samu yadda Allah, kai kaɗai ne zurbai sun ma yawa. To shine sai ke ƙoƙarin gyara, ka samu yadda Allah, ka samu tsarki. Amma ga cewa kowa ɓatacce ne, kai kaɗai na ma'ana kake kan hanya, to shi kenan ka faɗo gaba ɗaya, ka faɗo.